Ko matarsa abinci, a raba auren nan. Abincin Bahaushe gida uku ne, wasu ƙabilun abincinsu biyar, abinci suke ci sau biyar a rana. Amma malam Bahaushe ya tsaya a uku, da safe, da rana, da daddare. Wasu galibiyan ma haka suka ɗauka. Amma gidan da yake da arziki da wadata, sau biyar ake ci, wani sa'in ma sau shida. Wannan wadata ce, Allah ka bamu. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. To idan mai gida ya kasa a cikin guda ukun nan, ɗaya yake yi, za a ɗaga masa ƙafa. Amma a ce duk ukun nan babu, ya kasa kawowa, sai dai ta je ta yi ta yi wankau, ta je ta yi shara a gidan wasu, ta shiga gidan da mata yi, a taɓa mutuncinta da ƙimarta da darajar auren gaba ki ɗaya, a wulaƙanta ta, sai ta zo ta ci da 'ya'yanta. Ko kana can gindin bishiya, ko kana can kasuwa, kana abin da kake yi. Wasu malamai suka ce lallai irin wannan bayan Allah ya kamata a raba aure. To a bisa wannan malamai suka samu saɓani akan ta ƙaƙa za a yi za a raba auren. Malaman da suka ce ya halatta a raba aure, daga cikinsu akwai Sayyidina Ali da Umar bin Khattab da Abu Huraira daga cikin sahabbai, da kuma jama'a daga cikin tabi'awa da fuqaha kamar su Imam Malik da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da Ahlul Zahiriyya, suna ganin cewa idan aka samu irin wannan, lallai a raba aure. Daga cikin hujjar su wannan aya da makaranta, sannan da hadisi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa la darar wala dirar, babu cuta babu cutarwa, kar ka cuci wani, kada a cuce ka. To bai kamata ba kai mai gida kana zama da mata kana cutar ta. Kana da arziki ka hana ta, ko kana da ƙarfin jikin da zaka je ka yi dako, ka ɗauki sana'a, ka samu kuɗi, ka ƙi, to wannan cutarwa ce. Yarinyar nan a gidan babansu tana cin abinci, ba ka sace da ita aka yi ba, amma ka je ka ɗauko ta kace ka gani ka iya, sannan ka zo ka ajiye musu ya, sannan ka sa yunwa ta kama ta. Hakika wannan cuta ce ko shari'a ta hana. Wasu malamai suka ce ciyar da wanda miji zai yi muqabil lil istimta, duk da cewa wannan akwai magana akai, cewa abin da yasa saboda miji yana kusantar matarsa, yana biyan bukatarsa, to lalle zai ci da ita. To idan matar mutum ta hana shi kanta, akwai matekun da suke hanawa, sai sun ga dama su baka, ka ta yawo gari, irin salihan bayan nan su ta yawo suna azumi, kuma suna tsoron Allah, ba su zina ba. Kuma mata gida ta hana, ka gan shi a fusace, ka gan shi hularsa rabi, ya manta warin takalminsa a masallaci, ya zama shawaraki. Kawai matarsa ta hana shi hakkin da Allah ya ɗora, lallai ta bashi. To sai suka ce lallai wannan lamari yana kasancewa saboda an yi an bada kaza, to akwai abinci. To idan ta hana shi wannan lamari, bai ci da ita ba. Imam Ibn Munzir ya nakalto ijma'in malamai akan raba aure, suka ce za a raba aure idan ya kasance idan miji da mata suka yi mula'ana. Me mula'ana? Ɗaya daga cikin mazajen guda biyu ko matan guda biyu, ɗaya tana zargin miji ko miji na zargin matarsa da zina. Ya ce na ganki ko ina zargin ki da kaza, ta ce san ba a yi ba. To za su yi rantsuwa su jefe juna, su la'anci juna. To da ya kasance ana raba aure da wannan, suka ce to min babi aula idan bai kawo abinci ba a raba aure, saboda wahalar da ake sha da cutar da ake samu idan babu abinci ya fi ƙarfi akan maganar mula'ana da maganar abin da ya kasance tsakanin miji da mata. Allah ya sake cewa wala tudarruhunna, lalle kada a cuci mata, kada miji yayi abin da zai cuce su. Zaman mu'amala, kusanci, murmushi, ba da tufafi, ba da wadataccen waje da za su zauna shi da matarsa, kada ka cuce su. Kuma mazaje suna yi, idan ana debate namiji ne mugu ko mata ce muguwa, wani sa'in kaga abin da maza suke abin sai ka ce lallai mazaje suna zalunci da yawa, suna cutar bayan Allah nan mata, saboda sun fi su ƙarfi. Kuma iyayen, akwai iyaye masu kirki malam, yadda ka san salihan bayi haka suke, ba sa yarda da magana yarsu akan miji, ta kawo ƙara, ta kawo ƙara, sam kuma gidan nan, in ba haka ba ni da ke. Haka za ta koma gidan nan, ga wahala, ga cuta, ga yunwa, ga duka, ta zauna a gidan mijin. Ta ma ba ta son sa, amma saboda mutuncin iyaye aka aura mata. Saboda haka daga cikin wannan hujjojin akan cewa lallai ya halatta a raba aure, saboda mai shari'a ta ce fa imsaku bi ma'ruf, lallai in zaka riƙe matarka ka riƙe ta cikin ma'ruf, cikin abin da yake cikin sanayya, cikin mutunci. Abincin da kake ci, a sanar yake cewa ku ciyar da su daga abin da kuka ci, ku ba su tufafi da tufafin da kuka sa. Bai halatta ka sa shadda ba, ita sa yadin nan garau garau, yadin nan na dan wata kasuwa a can. Bai halatta baka ci abinci da cinye kaza, ita ka bata tuwon da mai kuka.
Bai halatta ba. Sun fi ka buƙatar lafiya, sun fi ka buƙatar jini, saboda suna al'ada, suna haihuwa, suna buƙatar jini da yawa. Bai kamata ka dinga kullum ka ga mai lemo ya ga min lemo ba, ya matse maka, kai ne mangoro, kai ne rake. Su suna cin gida suna cin goruba da abin nan ɗinya. Kasan ɗinya suka ce ƙara baki. La kiyaye. Aw tasrihun bi ihsan, in kuma za a yi saki, a yi sakin mutunci. Ka ɗauko ta mundulwar dukiya ka miƙa mata. A yi saki cikin lumana, cikin mutunci, babu gaba. Duk da cewa duk sakin da ake mafiya cikin gaba ake cikin ƙiyayya, to amma lallai a kula da wannan. Wannan shine kauli na farko. Malamai suke cewa lallai sai Imam Malik da Imam Shafi da Imam Ahmad lallai idan aka samu rashin abinci a raba aure. Kauli na biyu shine kaulin Hadawiyya da Hanafiya da kuma kaulin na Imam Shafi'i, suka gani la fasha, babu raba aure idan miji ya kasa bayar da abinci. Sun kafa hujja da abin da zai zo. Na farko aya da Allah tabaraka ta'ala ke cewa wa man qudira alaihi rizquhu, duk wanda Allah ya riƙe bakin jakar arzikinsa, ya takaita mata arzikinsa. Miji da yana da kuɗi, yana da ya haura miliyan 5, sai koma miliyan ɗin ma na ɗaya babu, 100,000 da kyar ake samu. Rayuwa ta canza. Wa man qudira alaihi rizquhu, to me zai yi? Falyunfiq mimma atahu Allah. Miji ya ciyar da abin da Allah ya bashi. Da makaroni ake ci da taliya, yanzu babu dama, sai a koma layin masara da dawa da gero. Da jan miya ake ci, sai a koma koriyar miya, a koma su miya da tafasa. Tafasan ma idan aka yi maka ita, aka sa maka gyaɗa a ciki, sai kunnen ka ya motsa. Akwai wani sirri da mata suke yi, sai ka ce ma ba tafasar ba ce. To irin wannan sai mutum ya canza. Suka ce idan kiɗa ya canza sai rawa ta canza. To rayuwar miji shine ya bi rayuwar da yake, ke kuma ki haƙuri abin da Allah ya ba mijinki. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Allah baya dora wa sai abin da ma ataha, abin da Allah ya bata. Irin kuɗinka irin abin da zaka ba iyalanka. Suka ce to wannan aya bata ce a raba aure ba. Miji ba shi da abincin da zai ba matar sai abincin rana ɗaya, to ya bata. A cikin rana ɗaya sai abincin zango ɗaya, maimakon zango uku, to ya bata. Ba a ce a raba aure ba. Sun kafa hujja ta biyu hadisin da Imam Muslim ya rawaito, da hadisin da matan Muhammad sallam wanda muka karanta shi jiya, suka nemi ake sallam ya ba su dukiya irin ta dukiyar ƴaƴan ko matan sarakunan Farisa da Romawa. Sallam ba shi da wannan a wannan lokacin. Sallam ransa ya ɓaci amma baya magana. Sallam idan ransa ya ɓaci baya magana. Kuma shine abin da ya kamata miji ya dinga yi. In ranka ya ɓaci ka shiru ko ka tashi ka fita. A muddin ka biye musu sai ka yi aika aikan da za ka yi nadama shekara 500. Shine saki mata. Kuma ya zo ya rasa irinta. Kuma ya ta bibiya saki uku ya yi. Shi wancan in ya aure ta ya riƙe ta kam. Haka ya asara. Ya ta zuwa gidajen jama'a yana neman wani auren ya rasa. To mutum ya haƙuri ya riƙe matarsa a bisa halin da ake ciki. Sannan Abubakar ya shigo ya tarar da mutane a ƙofar gidan. Ba ba su izini ba, shi aka ba shi izini, akwai isa a ciki. Sai na Umar ya zo shi ma ya nemi izini aka ba shi. Sai na Umar ya ce lallai yau zan sa Annabi sallam ya dariya. Wanda aka ransa ba ce sallallahu alaihi wasallam. Alama cewa lallai mata suna daraja, mata suna da kima, mata su ne miji. In mace ranta ya ɓaci, kai ranka bai ɓaci ba, to ba san zaman da kuke ba. Lallai in ranta ya ɓaci kai ma ka zo ka nuna ranka ya ɓaci dan a zauna lafiya, musamman mata ɗayan ne. Ka san shi mace ɗaya kan gada yake kuma ke reto sai addu'a. Ran da ta ba ta garin, shi ma baya garin. In ta rashin lafiya ya rashin lafiya. In ta fusata an haramta masa abin alkhairi. To sai dinga lalama. In ta yi murmushi ya murmushi. In ta yi fushi shi ma ya ce wa ya taɓa ki uwar gida. Uwar gida kan gida. Wannan shine zaman lumana, zaman wato a samu mai rahma da mawadda da rahma tsakani. Allah ka ba mu irinsa. Sai Umar ce lallai zan sa sallam ya farin ciki. Yace ya Rasulullah, me zaka ce inda matata na ganta ta tambaye ni cewa na bata ciyarwa, ni kuma me zan yi kawai na cafki wayanta na shaki? Sallam sai murmushi. Yace to wa'annan matekun da suke kewaye da su ma abin da suka nema kenan. Tun sai na Abubakar je shaƙe wayan Aisha. Sai da Umar je shaƙe wayan Hafsa. Yace za ku nemi Annabi sallam ya ba da abin da bashi da shi, ma la yamlik, abin da baya da shi. Amma idan miji na da shi, na'am, ya halatta mata ta nema. Amma miji baya da shi bai halatta a nema ba. Suka ce Annabi sallam a nan Da ya ga abin da sai na Abubakar da Umar suka yi, bai ce a basa yanayinsu ba, sai na ci da su, in ba haka ba da nemi sakin aure, ba ya haka ba. Suka ce alamar babu magana sakin aure. Wasu malamai suka ce wannan aya tana magana akan wato sauke wajibcin hakkin da yake hannun namiji. In matarka tana biyayya, tana abin da ake yi, to wajibi ne ka ce da ita. Tana maka abin da ake so, wajibi ne ka ce da ita. To amma idan ta fara sabo, ta fara tutsu, ta fara birgima, tana tirjiya, to wajibcin ya komo mustahabi. In kana ba da 20,000, sai ka koma 5,000 ko 1,000, ka bayar da kada a mutu, amma ka ciyar saboda ihsani, saboda mutunci, saboda islam, saboda sanayya, saboda zaman da aka yi na alkhairi. Amma alherin da kake mata duk sati sai ka mata dinki, a sai ka rage. Ba ta baka abin da Allah ya ce a baka, ba ta gyara maka gida, ba ta kula tarbiyyar 'ya'yanka, in kai magana ba a ji, sai kuma ka canza hannu. In mai hankali ce za ta canza, in mara hankali ce za a zo maganar wa'azi, za a zo maganar a ƙaurace musu, za a zo maganar duka in ta ƙi me, sai a zo abin da ba a so. Allah ya kiyashe mu a faɗa cikin wannan tawaga. Ƙauli na uku, suna ganin cewa yuhbasu zawj, idan miji baya ciyarwa, shi kuma sai a habasa shi, shine a tsare shi, a hana shi zuwa wajenta har sai ya samu abin da zai ciyar. To wannan wasu malamai suke ganin cewa wannan akwai tsauri, saboda abin da ake so miji ya kawo lokacin abincin rana ka kawo abinci, shine wajibinka. Lokacin abincin dare ka kawo, shine wajibinka. Sai kasance an killace shi, haka ba zai kawo abincin da ake so ba. Ya kawo kuma kuɗin abincin ko ya kawo abincin kafin lokaci ba wajibinsa ba ne. Amma lokacin abincin safe kawo shi, lokacin da ake cin karin kumallon safe kawo, lokacin da ake cin abincin rana kawo, kafin lokacin ba wajibinka ba ne. Lokacin da ake cin abincin dare ka kawo. To idan kuwa lokacin ya wuce, ya zama bashi a gare shi, to kun tsare shi, kun hana ya zuwa, kaga dole sai ya biya bashi. To malamai suka ce wannan tsari na bashi na killace miji bai dace ba. Ibn Qayyim yake cewa idan mace ta yi aure tana da masaniya game da halin mijinta, yasa ko da budurwa ce ya shekara 14, 15, a zaunar da ita. Kai mahaifi kai fi dacewa ka zaunar da yarka, ba wani ba, ba kawunta ba, baffanta ba, ba mahaifiyarta ba, kai mahaifi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Lalle ka zauna ka mata bayani, wannan da kike so zaki aure shi ga halinsa, ga sana'arsa, yana so ta yi shiru, yana so to ki ga mahaifiyarki, lalle ta gaya maka. Ai mata bayani filla filla. Shi ba a gidansa ba a hura wuta sai sau ɗaya, ke kuma a gidanku sau uku ake. Za ki iya wannan zaman? A cire ka bakinta. To idan mace ta san tana da bayani game da halin mijinta, in ma talaka ne talaka ya aure ta, to nan kuma ta yadda ta auru, to ba za ta ce fa za a raba aure ba, ba ta da haƙƙi ta ce za a raba aure. To amma idan ya kasance mijinta kuma ta san shi mai kuɗi ne, maloniya ne, Allah sarki rayuwa ta canza, abin ba daɗi, to a lokacin ta ga ba ta iya zama ba, bakinta yana ɗaci-ɗaci. Ka san talauci yana sa baki dinga ɗaci-ɗaci. Ka ji wani za ka yi kumallo kumallo da babu aka cin daɗi, rabon da ka ci nama wata 3, rabon da ka sha abu mai zaƙi ka manta. Ka san wani abincin in ka ci shi canza numfashi ake, ka ji numfashinka daban. To ne kadai ba a canza numfashi, saboda dama an saba ana ci shekara shekaru. Saboda haka malam yake cewa yana gani a nan sai mace ta duba lahal khiyar, tana da zaɓi, an ba mace choice. Kin aure shi da kuɗinsa, sannan kuɗi ya tafi, Allah ne ya ɗauki, Allah ne ya bari ya ɗauki. To kina da zaɓi, in ma a raba auren, in ma ki zauna. Matsala ta gaba, ya halatta a ciyar da matar da take taurin kai? To za mu ji saɓanin malamai. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa lallai annan nashis laysa lahu nafaqa. Almar'atu nashis, matar da take taurin kai ba a bata abinci. Kauli na biyu, wasu malamai suke ganin cewa kamar Ibn Hazm yana ganin lallai a bata abinci, saboda shi ya ce yana gani matan nan fa ya sunanta mata aure. Muddin sunan mata aure yana kanta ba sakinta aka yi ba. Kai wacce aka saka ma inda da za a ce da su. To me za ka ce ga matar da tana ƙarƙashin igiyar aure? Komai laifinta lallai a ce da ita. Jamhur sun kafa hujja da cewa abin da yasa ba za a ci da ita ba, Ka fita sai ta faffasa maka gilasan gidanka, ko ta ƙona maka kaya, ko ta samu shaddodinka ta kekketa da reza, Allah ga misali. Ko kuma ka bar ɗakin ka yadda ka bar shi haka dawo an hargitsa shi, ko ta ki dafa maka abinci, ka taro jama'a, ka kawo kayan miya, ka kawo abinci, ka kawo kaji za a dafa, ka kirawo mutane suka zo, aka zo gidan nan yadda ka bar shi haka ka same shi. Mata suna da irin rashin mutunci. Allah cikin malaki ba mu labari, wani abokin su ya so wani katon zakara mana, zakaran saboda lafiya aba ɗaya ɗaya yake cara irin lafiyarsa, sama ja ƙasa ja. Yake nan ya ce zai gato abokinsa a yanka zakara ran juma'a. Ran juma'a dama adatan ake cin daɗi. Za ga duk gidajen da suke wannan suna kula da ran juma'a, ana abinci mai kyau, ana soya abinci. Yanzu ne garin ya zama duk ɗaya, ba a bambance juma'a da yanzu. Allah ya gyara mana.
Amin.
Da muna yara suka ga yara an musu kwalliya ran juma'a, suna kewa gidajen jama'a, ana dan ba su wani abu, ana dan ba su biskit da alawa. Yanzu inda talauci ya katutu, ba a gane ma juma'a da Litinin. Allah ya gyara mana wannan ƙasa. Aka je aka sallar juma'a, ya jawo abokinsa ya ce yau ka ja ce, dama wasu ba ta ishe shi ba, yau ka ja ce, ka za shi. Yana shigowa gidan da abokinsa, farkon abin da suka fara ido huɗu shi, zakarar nan yana cara. Haka mata bata yanka ba. Amma dan ta nuna masa cewa ita ce matar gida, uwar gida, sai ce garin kwaki ga gyaɗa. Shi baƙo hankalinsa ya ɓaci, amma dole ya haɗe kayansa. Ya wasa haƙoransa zai ci kaji, sai ka bashi garin kwaki da gyaɗa. To haka mata suke, yadda ka ɗauke su ba haka suke ba. To Allah yake cewa wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Idan mutum yayi tsaye a masa tsiya, in ya rashin mutunci a masa rashin, ba kai laifi ba. Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. Aka muku uquba, aka muku punishment, aka zage ka, ya halatta kai yadda aka maka. Amma wala in sabartum, idan za ku yi haƙuri, law khairul lisabirin. To wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, idan aka yi maka mugunta babu laifi karama. Waliman intasara ba'da zulmi fa ulaika ma alaihim min sabil. Duk mutumin da ya samu nasara bacin an zalunce shi, to baka da iko kace zaka fada kansa da zaki da duka da nuna laifi da jafa'i. Bi ma'ana mutumin da ya daidai ba za ka kama shi da laifi ba, amma mutumin da ya fada ba daidai ba, to shin zaka fada kansa da magana. An sallam yake cewa unsur akhaka zaliman aw mazlum, ka taimaki dan uwanka yana mai zalunci ko wanda aka zalunta. Kace ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun san dan uwanmu yadda za mu taimake shi idan ya kasance ya yi zalunci ko aka zalunce shi, to ya za a mu taimake shi idan ya kasance shine azzalimi? Yace ku riko da hannunsa, ku kame hannunsa, tamna'uhu min adh-dhulm, ana shi ya fada zalunci. To me ake nufi? Matarka ko matar da take karkashinka tana cutarka, ka hana ta sai zalunci. Suka ce idan ya kasance ba da abinci, ba da tufafi, ba da shadda, ba da kayan sallah, ba da set ɗin ga takalmi, ga jaka iri ɗaya, ga atamfa mai ƙyalƙyali irin wata kala mai kyau yadda mata suke so, sai ka ƙi, wannan zai zama darasi gare ta, ki daina nusuji take maka da taurin kai da ganin cewa matsayin ku ɗaya ko ta bi ka daraja, to ka yi amfani da shi. Wannan ra'ayin jumhurin malamai kenan. Matsala ta gaba, alhujran. Idan mace tana irin wannan hali mara kyau, shari'a ta ba mu matakai guda uku. A musu wa'azi, a tuna musu Allah, a tuna musu ranar gobe kiyama, a tuna zaman da suke a gidan miji ibada ce. Kuma Allah ya tambaye ta a bisa duk abin da ta yi. Ni ma Allah ya tambaye ni a bisa abin da na yi tsakanin da ke. To kyautata min ki samu lada, ki samu aljanna. An sallallahu yake cewa duk matar da ya sallah ta guda biyar, ta yi azumin watan Ramadana, ta kare farjinta, ta mijinta, za ta shiga aljanna ta Ubangiji, aljanna ta ga dama. Wato za a ba ta zaɓi shiga aljanna ke so. Abubuwa guda huɗu rak shine malamai suke cewa mace ta fi namiji samun damar shiga aljanna cikin sauri. Abu huɗu kawai ake buƙata. Ka tuna mata wannan. Sannan a yi musu hijira, a yi musu hijira, a ƙaurace musu. To malamai sun yi batutuwa game da yadda za a ƙaurace musu. Ƙauli na farko suka ce tarku jima'iha ma'an nau, ka daina kusantar ta, kusantuwa tsakanin miji da mata da aka sani, kuma kar ka bacci tare da ita a makwanci guda ɗaya, garin ku ɗaya, Kuna kan gado, sako ƙasa. Akan tabarma ne, akwai wani gadon, tashi kuma kan wani gadon. Sun ce ran maza ya ɓaci. Ya jiya ba yau ba. Wasu malamai suka ce anna rajula jami'aha wala yukallimaha athna al-jama'a. Wasu suka ce ya halatta miji ya kusance ta, ya bata hakkinta na kwanciya, amma kada ya zance da ita. Saboda zance tsakanin miji da mata a halin kwanciya yana ƙawata lamarin, yana sa abin a yi shi cikin smoothly, cikin daɗi da kwanciyar hankali. Amma kowa ya shiru gungum, kamar ƙarfe da ƙarfe, dutse da dutse, sai ga abin ba yadda ake so. To kar kai mata wannan maganar da kake mata da. Zai kawai ka shako. Ya ce lallai na yi ba daidai ba, lallai ban kyauta miji ba. Ya hankali kenan. Ƙaulin uku, anna zauja yahjuru an-nawm ma'aha bil marra, kwata kwata ka daina bacci tare da ita, fala yanamu ma'aha. In kuna da ɗaki na ƙurya, a nan kuke kwana, waɗaka kenan, to fito falo, fito rumfa ko tsakar gida. Bata saba bacci ba ita kaɗai, rannan ta yi bacci ita kaɗai, za ta ji ba daɗi. To irin wannan ba wanda zai gane sai wanda ya aure, sirri na ma'aurata. Ko kuma suka ce yukallimha bi ghilzatin wa shidda, ya mata magana da zafi zafi, cikin fushi da fusata, babu lalama, babu rahama, ba mawadda, ta gane cewa ransa ya ɓaci. Amma suka ce amma kada ya ƙaurace wa kusantuwa zuwa gare ta, amma duk abin da zai ɗauko mu kaza, aje mu kaza, ba na son haka, ka canza a lokaci ɗaya, to ta yi ta hankali ta gane. Ƙauli na biyar, anna zawj yatruku kalamaha bil kulliya. Suka ce kawai daina mata magana abin da ake nufi, amma zai kusance ta. Ƙauli na shida, anna zawj yad'u jama'a, cewa miji zai bar kusantuwa zuwa gare ta kuma ya mata magana aidan, amma bi ghilzatin wa shidda, ya mata magana da tsanani da kuma nuna fushi tare da shi. Arrajih wallahu alam, magana game da ƙauracewa mace, abin da ya fi dacewa shine duk irin laifinta a yi mata abin da ya dace da shi. Idan aka ɗauko maganar miji ya daina kusanta matarsa, sai kasance matar daman ba ta kusanta ka, ta ce ba za ta baka ba. To haka bai kamata ka ce za ka mata uquba da mai ƙin kusanci ba, saboda daman ba ta so. Sai ka canza. Sai ka canza. Amma matar da tana so ta kusance ka, amma ba ta iya zama da kai ba, ta iya luɗufi ba, ba ta iya ƙasa da muryarta ba, ba ta iya biyayya ba. Kullum kuma ta ganka kamar za ta haɗiye ka, to sai ka ƙi kusantuwa zuwa gare ta. Sai ka ƙi kwantawa da ita, sai mata zafi. Amma ba mutum ya zo da matsala ba, kai masa irin wannan matsalar da yake fama da ita. Magana ta gaba shine magana akan duka, wanda jiya mun fara kaɗan da maganar akan duka, wanda mun faɗa cewa 'yan Orientalist, wato mustashriquna da kuma suke so su ga bayan musulunci, suna tuhumar musulunci cewa musulunci ya ba da dama a duka. Sai mu ce musu, duk ƙabilun duniya akwai ƙabilar da ba ta dukan matarsa, wato miji ba dukan matarsa a ciki? Babu. Halin ɗan adam tun daga mahudar rana zuwa faɗarta, namiji ana samun namiji da yake dukan matarsa, ana samun, ɗabi'a ce. Akwai wani darrabu ne ma shi, darrabul ne nisa'i. Shi duk hannunsa in ba faɗa akan matarsa ba jin daɗi. Ai, ba jin daɗi. Daga ta laifi, kwaf sai ka hannu. Allah shi dai. Duk duniya ana yi. To amma musulunci da ya ce a yi, ya ba da matakai. Ya ba da matakai. Suka cewar mutanen ba su ba da matakai ba inda musulunci. To ba za a zo a sa musulunci gaba ba, ana surutu ana cewa musulunci lallai shi ke ba da dama a yi duka. Har waɗansu daga cikin 'yan bokon 'yan Najeriya suna irin wannan surutu. Mata daga cikinsu masu neman human right, human right. Dama in ka ji ai magana akan human right, me ake so a zaga? Musulunci. Bacin ba addinin da ya ba mace right ɗinta na hakika sai addinin musulunci. Dukkan addinai sun hana ta hakkinta na gado. Musulunci ya bata aufar hau. Mafi cikarsa, mafi cikar gado musulunci ya ba mace. Kuma ya kare ta, ta samu protection daga mijinta, daga baffannanta, kawunnanta da 'ya'yanta. Cikin gata take. Dukiyar mace idan an bata dukiyarta ta gado, ta je gidan ƙaninta ko yayanta ko ɗanta, in za a aurar da ita, dukiyar tana nan a banki ko tana nan a kulle a jikinta. Ba za a ce kawo kuɗinki na gado in ma aurar da ke ba. A'a. Shi zai je ya samo kuɗin ya aurar da ita. To tana ƙarƙashin ka. Kuma bai halarta ka ce kawo kina gidana, so zaka you have to pay.
Na sai ki biya kuɗin gadon ki, ki ringa biya muna ci da ki. A bai halatta ba, mutunci ki. Ba laifin karɓi bashi, amma ka biya, a rubuta. Idza tadayantum bidayn ila ajalin musamman faktubu. Lallai na karɓi bashi a wajen wance, kuɗin gadonta zan biya. Amma bai halatta mace tana ƙarƙashin namiji ba sannan ya ce zai wulaƙanta ta. Allah ya ce wadribuhun, a dake su. Hadisai da dama sun bayani akan yadda za a yi duka, yadda ya kamata miji ya riƙe matarsa, yadda ya kamata namiji ya ji tausayin macen kanta. An sanar ce rifqan bil qawarir, rifqan ya mai ya siffanta mata bil qarura, qarura kamar gilas mai fashewa, kamar fitilar gilas, kofin gilas, tukunyar gilas wacce in ta faɗi ta fashe. Ce rifqan bil qawarir. Yace istausu bin nisa'i khaira, lallai ku yi wasici mai kyau na alkhairi da mata, ku kula da su. Daga irin wannan hadisin sun ce fattaqullaha fin nisa, a ji tsoron Allah akan mata. Su suke jin tsoron Allah akan mata? Shin namiji na jin tsoron Allah akan matarsa da gaske? Sau da sai ga miji bumbushe shi a matarsa kaman kara, bumbushe shi da shi har da kumatu, alama ya fita jin daɗi kenan. Ka kullum babbar rigarsa a ninke a goge, ita kuma ba haka ba. To shin muna jin tsoron Allah akan mata kuma? Shi yana daga cikin tsoron Allah miji ya ƙi gaya matarsa zai mata kishiya, sai kati ya fito sai ta gani. Sai dai in za ta yi maka rigima ta tara maka sama da ƙasa su haɗe, ka kasa nutsuwa. Sai saka mata hikima game da marigayi Malam Abu Rugumi, ka ce an mun sadakan mata. San cewa ba kai je ka nemo ba. Ka san ka je ka nemo sai ka dinga shopping, sai ka dinga Ramadan menene basket. Ita kuma baka bata basket a gida ba. Muna kyautawa kuwa? Fattaqullaha fin nisa fa innakum akhadhtumuhunna bi amanillah. Sai muke cewa lalle kun ɗauko wannan ƴaƴaye daga amana ta Ubangiji, amana kuka ɗauko ta Allah, mata kunna amana ce. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, kun halatta farjin su da kalmar Allah, bismillah, kalmar Allah, a ji tsoron. Walakum alaihinna alla yata'na farashakum ahadan tukrihuna, su kuma akwai hakkin ku akan su. Akwai suka yadda suka kusanto da wani ya kwanta a shimfiɗar ku wanda ba ku so. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi kada ta yi zina. Wasu suka ce a zina shine babban kai gadanka, gadan miji kada ta bari kowace mata, kowane kanin miji, kanin mata su zauna akan gadonka, saboda daraja. Inda miji ke kwanta sannan wata ba wata ta zauna ko ta kanwa ko ki shigo da ƙani ke kan gadon mijin ya zauna, ba ki san darajar miji ba kenan. To wannan shine mafi karanci, kada a shigo da kowane dangi makusancinta, makusancinsa ya zauna akan gadon miji. Balantana a zo babban wanda ke shine alfasha, Allah ya shi. Fa in fa'alna dhalik fadribuhunna darban ghayr mubarrah. In ku suka yi aiki irin wannan, suka matsanto da wasu, suka matso da su, suka kwanta akan shimfiɗa wanda ba kwa so, to lallai fadribuhunna, a dake su. Amma wani irin duka? Ba dukan ta more ba, darban ghayr mubarrah. Suka ce dukan da baya barin alama a jiki, baya tada jijiya, baya kumbura jiki, baya kare kashi, baya cire haƙori, baya mola ido, kaga ido ya kusan fashewa ko ya kumbura. Wannan dan boxing, kin aure dan boxing kenan wanda zai fasa miki haƙori. Allah kiyaye. Sannan walahum alaikum rizquhum, ko kuma la ya wajaba ku ce da su. To idan mace ta ce wanne zaka aure ni, na ce na'am, ta ce to amma ban dafa abinci ba, ta da hujja, ta da hujja. Rashin sanin addini ne miji ya saki matarsa akan ta ki dafa abinci, amma ihsani ne da karamcinta ta dafa maka in ka kawo. Amma ciyarwa zai miji? Wa kiswatuhunna bil ma'ruf, sannan ka ba su tufafi. Ko da tana da kuɗinta, tana da kuɗin bankin Central Bank a aljihunta, lalle ka ba ta tufafi. Sau da sai ga miji an yi aure kafin azumi da kayan lefe, sai ce to tuni kina kayan lefe babu kayan sallah. A wani addini ka samu? Kayan lefenta daban, kayan sallah daban.
Kayan sallah daban. Kyautatawa ne. Kyautatawa ne. An kawo muku kayan gara, ba zai hana kai ka ce ka kawo wani abu ba. An aje maka shinkafa da gero da masara. Ba zai hana ka kawo ta shinkafa taka 'yar Turawa ba, 'yar ƙasar India. Mai sunan matan nan, mai sunanta? Na? Basmati ko?
Basmati.
Babu laifi ka kawo. Da ka gane ma cewa kai baka dogara ma da abinci gidansu, wannan ɗaukaka ce da sharafi. Ka ji ka gani a kanta. Amma bil ma'ruf. Me bil ma'ruf? Daidai ƙarfinka, daidai ruwa daidai tsaki, yadda za ka iya. Kar kai ƙarya, kar ka wuce gona da iri, sannan kuɗi ya ƙare. Irin yadda za ga angwaye suna yi. A je a so a kawo kiret ɗin ƙwai, a so madara, Nido, a aje, ga Bombita a can, ga dankali, ƙawayenta so su faffashe a shanye, sati ɗaya babu komai, ko kuma ana neman kuɗin biredi, da Allah abokai kwaɗan. Bil ma'ruf. Yasa ba addinin da ya koya mana economy, tattalin arziki, kamar addinin musulmi. Bil ma'ruf. Za ka iya cinye kaza guda biyu, amma kaza ɗaya ta ishe ka. Ci ɗaya. Ci ɗaya. Ita ma ɗayan raba kai da abokinka ko kai da matar. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abdullahi ibn Zam'a cewa Jima'a sallam yana cewa a khutbar dai wanda ya ambaci naqat Salih, wanda wannan wato mafi sharri daga cikin mutanen Annabi Salihu ya soke ta, ya kashe ta, suka sare kafafuwanta suka soke ta. Yace in ba'atha laha rajulun azizun arim mani' fi rahtihi mithlu Abi Zama'a. Imam Abi Dauda ya ce ya'madu ahadukum, a cikin hadisin yanzu ya dace ɗaya daga cikin ku, ya'madu ahadukum yajlidu imra'ata, ya zane matarsa, yajlidu aljad shine da bulala ko tsumingiya ko rashin bishiya, ka zane matarka, jaldal abdi, kalli ina sanan yawan sabta dukan da ake wa bawa matarka. Sannan wala allahu tayu yudaji'uha min akhir yawmi, sannan in dare kuma sai ya zo na ƙaramin murya yana so ya kusance ta. Ayi wa kenan, girma ya faɗi, kamata in kada ke ta kar ka sake kusanta ta, an wuce nan. To amma ka riƙe ta sannan ka zo, to muddin zaka zo ka buƙace ta, kana buƙatar ta a makwanci, to kada ka riƙe ta. An sallam yake faɗa a cikin hadisin Hajjatul Wada, ya ce ala wasausu bin nisa'i khaira, lalle ku riƙe matekunku da alkhairi da gaskiya. Fa innahunna awanun indakum, mataimaka ne Allah ya yi muku, mataimaka. Tu'inuka, ta taimaki miji akan tafiyar da gida. Baka ne tace khalifarka, ka dawo ta baka sarauta. Wani ma in ya dawo din ya ba mata sarauta ya ci gaba. Yace laysa tamlikuna minhunna shay'an, ba abin da kuke za ku yi mallaka a gare su, kuka mallake shi a wajen ku. Ghaira zalik, banda wannan, kawai matekunku ne, mataimakunku ne. Ba ku da hujjar da za ku dake su ku bata masa rai, illa ya atini fahishatin mubayyana, sai dai in suka zo muku da alfasha a bayyane. Fa in fa'alna, in suka aikata haka, fahjuruhunna fil madaji, a kaurace musu a hukunci. Wadribuhunna darban ghayra mubarrah, a dake su dukan da ba zai ba da alama ba, ba dukan da za a more ba. Fa in ata'nakum, amma in suka muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, ba ku da wani uzuri, ba ku da ta hujja da za ku ce lalle za ku ci gaba da wannan dukan da kuma wulaƙanta su. Ala inna lakum ala nisaikum haqqa, musanci a saurara, lalle kuna da haƙƙi akan matekun. Wali nisaikum alaikum haqqa, lalle su ma suna da haƙƙi akan ku. Fa amma haqqukum ala nisaikum, amma haƙƙin ku da yake kan matekunku, fala yata'na farashakum man takrahuna, ba su bari wani ya kusanci makuncin ku ba wanda ba ku so. Wala yatina fi buyutikum liman takrahuna, haka ba za su shigo da mutumin da baka so a shigo da shi ba. Ka je neman auren, kana zuwa akwai wanda suka taso tare ita, yan unguwa ne, yan makwabta, yana hararaka, ko ya sace motar ka taya, ko ya sace babur ɗinka taya, ko shi baya da kuɗin aurenta, amma kuma kai baya bari, baya so ka aura. Haka suke yan unguwa. Kawai sai gan shi a ƙofar gidanka bacin ka aure ta.
To ce a banda irin wannan. Kada shigo gidanka. Dama a shari'ance bai halatta ma ya kusanci ta. Bai halatta keɓe da ita ba. Cousins. Cousin ya halatta ya aure ɗaya cousin nasa. Akwai aure tsakaninsu. Kawai ka tafi ina ka tafi gidan cousin ɗinka mace. A wani babi na shari'a? Babu. Kamata in cousin ya shigo, zai shigo gidan, a dakatar da shi, su sa hijabi. Haka muke yi? A buɗe. Allah shirye mu. To lallai kada kar ka bari su shigo da, kada su ma su shigo da wanda baka so shigo gidan. Ala wa haqquhunna alaikum, kuma haƙƙinsu akan ku ku mazaje. An tuhsinu ilaihinna, a kyautata musu. Kalle da abin aka general term, tuhsinu, a kyautata musu in general, yadda ka san kyautatawa to yi musu. Ba a baka ika za ika za kada a wahala kai, to duk kyautatawa kai. Ami fi kiswatihinna, wajen tufafi. In zaka bata tufafi yau guda biyar, baka laifi ba. In zaka bata container ta tufafi, baka laifi ba. Amma bil ma'ruf. Wa ta'amuhunna, da kuma abincin su. A kyautata musu wajen abinci. Magi ya ji, gishiri ya ji, mai ya ji, kayan miya su ji. Inda kuɗin nama a sa nama. In babu nama a je kaza, in babu kaza a je kifi. Lallai. In babu kuma a yadda za a iya. Amma bai kamata akwai damar baka yi. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi mai lamba 2146 bi isnadin hasan da ghairihi, hadisin Iyas ibn Abdullah ibn Abi Zubab ya sallam ya ce la tadribu ima Allah, ku daina dukan bayan Allah mata, a daina dukan su, a daina dukan su. Tabbas mace tana da wani hali, in ta maka wata ɗabi'ar sai ka fito a sauci, a ce ya sauci, ya zazzauci, ba hankali. Ka fito ba warin takalmi, ko ka fito da babbar riga ba a ciki ba wando, haɗi mauta. Suna wannan, suna wannan. Na ga wasu mutane ba sun faɗe su don kada musu talla. Kawai ta kawo masa waya cewa wata ce ta dage, wace ta aure shi. Da Allah ina so ka ce mata akul ki rabu da ni, ki rabu da ni, irin wannan abun nan. Ta bashi yana faɗa, ashe da babarta take magana, ya ce kin ji kullum abin da yake ma. Gashi dai ya faɗa kuma ta ji. Duk yadda zai je ya lauya ya ce ba haka ba, za a yadda ba. Kalma kirki na mace. Da babarta mahaifiyar take magana, tace da wata. An burma shi ya faɗa. Sai na Umar da ya ji wannan hadisi sai ya zo ya Rasulullah, da'irna an-nisa, cewa mateku suna nushuzi, suna taurin kai, suna tsanani wa mazajensu. An sallam farakhasa fi darbihinna, sallam sai ya ba da rangwame game da dukansu. A'a, ba sai matekun lansarawa da muhajirawa suka fito suka haɗa kai suka zo gidan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Masallan kita da qattafa bi ali Muhammadin nisa'un kathirun yaskuna azwajahum. Maduku da yawa sun zo masa, sun zo gidansa, suna kawo shakkawa, suna kawo ƙarin mazajensu. Masallan ya ce laisa ulaika bi khiyar aw laisa ulaika bi khiyarikum. Yace dukan nan ba shine zabi ba. Ba dole ba ne ya zama no way out, the only solution shine duka. Akwai hanyoyi da dama. Yasa malamai suke cewa yambaghi an yulja ila darbi fi halid darurati. Abin da yafi dacewa a karkatu zuwa ga maslaha ta duka shine a lokacin da kake ba no out, bayar da za a yi a bisa lalura. A yaushe ne? Sai lokacin da ya kasance an samu mai istinfad muhawalat fi islahi wal wa'd. Kai ka kure, ka karar da dabarunka na wa'azi da nasiha, duk ayoyinka, duk hadisan sun kare, ka zubar a waje. Kai dabarun, kai nasiha, kai wa'azin, duk bata ji ba. Sannan wa adamu jadd wal hijr, kai mata kaura, ba wanda baka yi ba, daga kan gari ka koma ƙasa, daga kan ƙasa ka koma falo, daga falo ka koma waje, duk bata ɗauka ba. Ka guje mata a makwanci, a kusanci. Yace wannan ya tabbata ga hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisi na Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallam ma darba Rasul sallam shay'an qattu bi yadi. Annabi sallam bai taba dukan wani abu ba da hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Ma darba sallam shay'an qattu bi yadi.
Eh, haka sallan bai taɓa yi ba. Wace ce wannan matarsa take ba da hujja? Yanzu matekunmu da dama inda a tambaye su su ba da ra'ayi ga mazajensu, in suka cire kunya, suka cire tsoron Allah, aka ji labarai kala kala, za a yi tonon siriri. Yasa wani mahaifi aka ce matarsa, matar ɗansa ta kai shi ƙara kotu. Ya ce ina ganin kai ka sake ta. Ya ce a tona mana asiri ne gaban jama'a. A tona asiri. Za ta faɗa abin da kai baka taɓa zata ba. Ƙarya da gaskiya ta haɗe. A bashi ruwan zamzam ko? Masha Allah, karatu ya yi daɗi kenan. Allah ƙara albarka. Wala imra'atan, an sanin bai taɓa dukan matarsa ba. Imra'atan nakira, imra'atan ko ce bai wasa ko yarsa ko mata bai taɓa dukan matarsa. Wala khadiman, bai taɓa dukan bawansa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Haka ana sai ke faɗa radiyallahu. Dan san bai taɓa dukansa ba. Bai taɓa jayayya da shi ba. In ya ake shi baya ci a wannan naira 20 fa nace, wannan naira 20 ne, irin abin nan. Misali. Ba ya san sallallahu. Tace illa an yujahida fi sabilillah. Ai nake amfani da hannunsa wajen jihadi fi sabilillah. Ya ɗauki takobi dan ila kalimatillah wajen jihadi. Yace wa ma nila minhu min shay'in qattu fa yantaqimu min sahibi. An sallam ba a taba cutarsa ba, an more shi da wani abu, shi kuma yi abin da zai rama, ramako. Hasan za mata ko ma sai sun rama, ka faɗi wata magana ka ƙure su, kuma sai su bai kai su ƙure ka bayan kwana ɗaya ko kwana biyu. Me yin immediately ita wannan daman babu tarbiyya sosai. Ina banka sai ta ƙure ka kai ma yadda kai mata ta maka. Kaman annabi da kafiri, wani aure na wannan? Auren jayayya, auren musu, miji da mata. Ba mu wadda da rahama. Ai zaman aure wa sallaman taslima kawai salati ake a gidan. Ka faɗa an aje maka bayananka. In ka ce aje ba a ɗauka. Biyayya sirfan. Ta ce amma illa an yuntahaka shay'un min maharimillah. A shi an sallama yake rama ko yake rama shi ne an taɓa wani abu na abin da Allah ya hana, ko an taɓa mutuncin Ubangiji. Ramunta biyu mana kusa. Ya ce fa yantaqimu lillahi azza wa jalla, to a nan sai rama wa Allah ya kare Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Ka zage shi ka tai kan mutum ya samu dutse yana ta zagin sa, kan dutse bai taɓa rama ba ko bishiya. Qawluhu fala tabghu alaihinna sabila. Abinda ake nufi da wannan ƙarshe na wannan aya, in hunna istajabu ila ma targhabuna min tarkin nushuzi, idan wa'annan matakun naku suka biyayya zuwa ga abin da kuke so su yi, shine su daina su daina girman kai, su daina kafafa, su daina muku tauri da reni, sai ganin kanku ɗaya, ko kuma alfarma ta maka mata aure ka. Akwai maganin cewa ai alfarma ta aure ka, nawa ne da suka fi ka ta watsar da su ta aure ka. Akwai mata kuma su irin wannan. Idan suka daina abin da ba kwa so sai muku, suka koma suna muku biyayya da ta'a, to fala taltamisu at-turuqa, kada ku bibi hanyoyi allati biha tatawassaluna ila darbihinna. Akul miji ya kirkiro hanyoyi wanda zai dinga bi yana duka matarsa, ce na kama kin laifi, faɗe ta, sai dan yi mata irin shigo shigo ba zarfin nan, sai ta faɗa cikin ramin da ya haka mata na mugunta, tana faɗa eh na kama ki, sai da ke ta. Ka daina sai nan mutane cikin matsala. Kar ka sa mutum ya faɗa cikin matsala ko ka faɗa cikin abin da ba a so ya faɗa. Kar ka jawo mutum ya faɗa cikin laifi, yadda za a ga wasu masu Road safety ne ko 'yan sanda ne, wata kwana irin sharp corner nan in ben kana yiwuwa haka kuma babu U-turn, sai ka gansa a wajen. Ba haka. Wannan mai laifi ake wani. Kai mai laifi ne? Sai an bincika. Sai su zuwa bincika za su hujjar su kenan. Amma kamata yi ga U-turn a wajen, sai su tsallake gaban U-turn, sai su tsaya. In baka da gaskiya, U-turn ka koma. In kana da gaskiya, taho. Wannan shine adalci. Da zan ga wasu a nan Ahmadu Bello wajen gidan tayar a nan. Wasu road safety kullum ƙarfe 7, ƙarfe 7 ba na safe sun mutu suna kawo mutane. Wani tuni wajen daga jirgin nan U-turn motoci uku suka jujjuya. Haka an ɓata maka tsari.
Mutumin da ya zo nan ya juya inda zai kewaye ya sha talo talo ya kewayo, an ba ta lokaci. Ba cewa nake abin da suka yi ba su daidai ba, amma su baka inda za ka samu way out, tunda ɗan magana ce ta takardu, kuma insha Allah mutanen taka ce. Yau da gobe yana mutum bai gyara ba. Wala tab'athu min asbabin tafihatin ya darbihinna min ajli. Kar ka nemi laifuffuka ƙanana ƙanana kai duka akai. Kin gani ba mage sosai, ledar mage ɗaya na kawo baki sa ba, pap ya kware ta. Yana shigowa sai fara hange hange, sai ga yana a can, kin gani ko ba ki share can ba, sai kware ta. Ka ajiye ɗan abinka akan teburi, sai ta matsa da shi, kin gani kin matsa mun da abina, ya dake ta. Kada ka samu abin da yake tafe wanda bai kai kawo maka ce zaka dake ta akai. Fa in ata'akum fala tabghu alaihinna sabila. Ba su laifin da za a dake sa. Lafazin fala tabghu ay la taltamisu, kada ku nemi, wala tatlubu, kada ku jawo ku samu. Kamar yadda mai magana yake cewa, ya ce bagaitu ad-dalla, bagaitu ad-dalla, ina neman dabba ta taɓata. Ai idan tamastuha, idan na neme ta. Wani mawaƙi yake faɗa game da mutuwa, ya ce bagaka wa ma tabghihi hatta wajadtahu. Bagaka wa ma tabghihi hatta wajadtahu. Bagaka, mutuwa tana binka, wa ma tabghihi, kai baka neman mutuwa, ba ke neman mutuwa babu, amma mutuwa tana binka, tana bina, hatta wajadtahu, sai da mutuwan nan ka same ta, ka annaka qad wa'adtahu amsa mau'idi, kai ka ce kamar kai alƙawari shi jiya za ku haɗa yau. Haka mutuwa take, wurin sai ta zo kamar ka ce jiya kun yi appointment za ku haɗa yau. To lafazin bagaka ay wala tabghu, albaghi shine bi ma'ana ibtigha, nema da talab. Ƙarshen wannan aya, inna Allaha kana aliyan kabira. Kalle da aya ta cika da girma na Ubangiji, inna Allaha kana aliyan kabira. Saboda a ba mazaje tsoro, azzaluman mazaje, akwai azzalumai cikin mazaje wanda ba su da imani. Yanzu akwai wasu Yahudawa a New York, wani group ne na Yahudawa masu sai da irin business ɗin, aka kai su kotu. Ba abin da suke illa su samu 'ya'yan matan jama'a su yi lalata da su, kuma jama'a bayan jama'a goyo suke akan 'ya'yan jama'a. Alhamdulillah, wata tona asiri aka kama su, muna fata a hukunta su. Akwai files na Epstein, wani Bayahudi wanda yake dan gidan Isra'ila ne, wanda ke gaito manya-manyan sarakunan duniya da masu kuɗin duniya da 'yan siyasar duniya, suke zuwa island ɗinsa, island bai gare shi, suna ɓanna, suna sabon Allah ce. Saboda laifin da yi, ya san ba zai iya rayuwa da kunya ba, ya kashe kansa. Aka saki files ɗin gaba ɗaya, billions of papers, in ya dace a faɗa. Na sirri da sunayen mutane wanda ba taɓa zata ba ya haɗu da shi. Kuma kamata a ce duk mutumin da ya haɗu da shi bai gaya masa gaskiya ba, shi ma irinsa ne. To ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ƙananan yara suke samu suke lalata da su, wasu a azabtar da su, kana jin kukansu, ana zalunta su, ba su da bakin da su kai ƙara, ba wanda zai ji su, babu kunnen da zai ji abin da suke faɗa. Haka turawa nan suke. Har da Donald Trump shi ma an ce ya je wajen, har da Bill Clinton shi ma an ce ya je, har da wani ɗan gidan Dubai, ɗan gidan so ba Dubai, Imarat, wani ministan harkokin kasuwanci, da ɗan sarautar ƙasar Ingila, ƙanin sarki. Abin da yasa nake faɗa saboda ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Shi Imarat, abin da na faɗa, Imarat abin da take musulunci abin ba kyau. Kai ka ce wannan gidan masarautar Imarat ɗin, kai ka ce damun Yahudawan ne asali. Duk wata ƙungiya ta musulunci mai yaɗa musulunci, mai taimaka musulmi, sun sa su a cikin ɓangaren terrorist, ƙungiyoyi masu tada zaune tsaye. Ba abin da suke, su ne suka taimaka aka raba ƙasar Sudan, aka ta yaƙe-yaƙe. Ba abin da suke illa su samu mutanen da wato masu irin mercenaries ɗin masu son kisa, ana biyan su murtazaka, suna tada wuta, suna kashe jama'a. Kalbanan da suka yi a ɓangaren Sudan ɗin, aka yi rafin ɗin mata, aka kashe su, aka kashe yara, ko duk musulmi. Imarat su suka taimaka aka gina wannan dam ɗin na ƙasar Ethiopia.
Dan a bawa a lalatawa ƙasar Sudan da ƙasar Misra wannan tsarin tattalin arziki. Su suka taimaka aka kasa samun zaman lafiya a ƙasar Yaman. Su Imaratun. To me amfanin ku? Kuma babban abokansa a duniya wanda suke bana yadda ka san uwa ɗaya uba suka fito, Hassan da Usaini, Netanyahu, ƙasar Isra'ila. Su suka fito da wannan ‘'ya'yan Annabi Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim. Wani addinin Annabi Ibrahim? Al-Islam. To amma suka ce da Yahudu da Nasara. Ma kana Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyan. Akan me za a zama Yahudu da Nasara su ne addinin Annabi Ibrahim? Bacin Allah ya ce ma kana Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyan. Walakin kana hanifan muslima, musulmi ne shi. Ya ban mulla Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan makircin idan aka samu wani zai aikata, lallai a faɗa. Inna Allah kana aliyan kabira, haƙiƙa Allah ya cika wannan aya da tahdid, yayi gargaɗi, wa wa'id, ya ba da tsoro lil azwaj zalama, ga mazaje wanda suke azzalimai, alladhina yaltamisuna al'ilal at-tafiha, masu neman kuskure dan kadan wa matekun su su da duka, kamar Azra'ilu da suke faɗa, in sunan ya dace a faɗa, kamar Allah ya koshe dinga duka matarsa. Nassi ne a Qur'ani, diki matarka in ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba. Suke neman asbab alfarigha, dalilai wanda suke ba su da tushe, dan a cuci mateku. Akwai mazaje suke cutan matekun su kala kala, cuta kala kala. Kace fa alamu ya haula al azwaj anna Allah akbaru minkum. Ya ku wannan mazaje, ku sani Allah ya fi ku girma, Allah maɗaukaki ne, aliyan kabira, wa aqdaru alaikum ala nisaikum. Yadda kuke ganin nan da nan za ku tafke matekun ku musu hukuma, to Allah ya fi ƙarfin, ya fi saurin kama ku akai da kuke saurin kama su. Nan da nan Allah zai kama ku ya muku hukuma. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah, ina mu ɗauki lokaci. Insha Allah gobe za mu ci gaba da aya ta 35. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada a ciki, kuma ka kuskure, Allah ka bana afwa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.